Iya nan Darimi sai datse, ba Darimi ba, Ibn Sa'ad sai datse, sai ce qala wa ja'alat Ummu Aymana tabkina, sai Ummu Aymana ta yi ta rusa kuka. Faƙila aka ce da ita Ummu Aymana, wato da ta ji wannan maganganu nawa nawa sai na Abbas, sai ta fashe da kuka. Sai ila la aka ce Ummu Aymana tabkina ala Rasulillah, yanzu annabi kike wa kuka? Qala ta ce inni wallahi ma abki ala Rasulillah alla akuna a'lamu annahu qad zahaba ila ma huwa khairul lahu min ad-dunya. Ba ina kuka ba ne dan na jahilci cewa inda ya tafi ya fiye masa gidan duniya, walakin ni abki ala khabar sama in qata'a, kukan da nake yi wahayi ya yanki. Qala Hammadu, Hammadu ce hanaqatil abratu Ayyuba hina balaga hahuna, sai hawaye ya makuri Ayyuba, nizantarwa kenan saktiya ne da ya zo wannan gun. To wannan jimlar da Ibn Sa'ad ya datse, ku koma kitabu fada'il sahaba cikin Muslim, babun min fada'il Ummi Aymana radiyallahu anha, hadisi na 2424, za ku gan shi kwabo da kwabo a bakin Anas. Shi kuma a ina ya ce an yi? Abubakar ne ya ce da Umar bayan rasuwar ma'aiki, zo mu je mu ziyarci Ummu Aimana a gidanta yadda annabi yake ziyartarta. Suka ɗau ƙafa suka tafi gidanta, shine suka ji aka yi wannan waƙiyar kwabo da kwabo za ku ganta a bakin Anas. Yamma gashi nan Ikirma na cewa a gaban gawar ma'aiki aka yi, kuma Abbas ne ya faɗa. Kun ga sunan Abubakar ya fito sau biyu kan hadisi ɗaya, can a bakin na na Aisha cewa Allah ba zai kashe ka kashewa biyu ba, suka ce a nan kuma Abbas ne. Aka kuma ɗauko wancan hadisi daga Anas aka ce Abubakar ya faɗe shi a gidan Ummu Aimana, nan aka ce Abbas ne ya faɗa a gaban gawar annabi. Jama'a ba har haɗawa suke ba, suna tashin abin da suke so. To a ina ake har haɗa wannan? Wa kuma yake har haɗawa? Wa yake tsarawa? Yanzu dai ta fito, mun kama hadisai huɗu gu ɗaya, ragowar uku zan rarrabe muku sati mai zuwa. Za mu shiga cikin Buhari mu fito da su daki daki daki, ga sunan ga yadda aka ɗebo su aka tashi nan. Amma dai ku bi Muslim 2424 za ku ga wannan jumlar. Shi ne dalilin da Ibn Sa'ad ya datse ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a ƙarshe da ki Anas, kamar da na sha gaya muku, ba a taɓa lamari da aure ba sai ya ci kara. Ai kun ga wannan hadisin na Ummu Salama, Ummu Aimana, ku tara hankali, ba cewa yayi Abubakar ya ce da Umar tashi mu je gidan Ummu Aimana mu ziyarce ta da annabi ke ziyartar ta ba. Shin yana cikin Buhari da Muslim ce annabi baya ziyartar wata mace in ba Ummu Sulaim babarsa ba, sai dai matansa na aure kawai? Ya faɗa ko bai faɗa ba? Tana fitowa gare ku kawai mutum ne aka aje shi yake acting. To ai dan kar ya bar martabar ta lafiya, ku duba sama abu a Muslim din, wato 2423, lamba ɗaya za ku yi sama don ku gan shi, sai da ya lalata mafulin hadisin kar a ga kimar wata ba babarsa ba. Nan da ya buƙaci ya faɗi wannan magana saboda wani dalili da bayaninsa zai zo, amma kuma baya son a ga girman Ummu Aimana. Saka yanzu za ku ga wata riwaya a sama da ya kawo don ya nuna cewa ita fa Ummu Aimana ba mutum ne arziki ba ce. Na'am, in annabi yana zuwa gidanta, to amma ban an je ba lafiya ake karewa ba, tsiya ake da ita. Gidan babarsa ake zuwa a rabu lafiya har ai bacci, a ci abinci, ai bacci. Ku taya ni karantawa. To ba ta daidai ba, haka ne ba za ta daidai ba, domin 2000 ne ashe da 453. Da 53 ne ba da 23 ba, da 53. Ku gyara, ƙasa ne kenan aka yi, ba sama ba ne. Kun tafi da 53?
To za ku ga yana cewa in dalaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Ummi Ayman, annabi ya je gidan Ummu Aymana. Fan dalaktu ma'ahu, kaji babban hadisi, sai na raka shi muka tafi. Fana walatu ila bihi sharabun, wai sai ta bawa annabi wani wata ƙwarya akwai a ciki. Kala ce la adri asar da fatu zaima am lam yuridu, ban sani ba azumi yake ya kiya sha koko bai burge shi ba ne baya so, ta bashi sai ya ki sha. Faja'alat tashabu alaihi, sai fa ta afka mai tayi ta mai masifa, wa tazammaru alaihi, tana ta masa fada, ta afka mar tayi ta zamkaɗatar ta bashi ya kici. To da haka aka ƙare dutse a hannun riga. Don kakka zaci gizo a gidan nata abin arziki ne ya faru, a tsiya-tsiya ake da ita in an ji. Kun ganin yana son ya haɗa ta kokawa da aya ta 2 zuwa ta 4 cikin suratul Hujurat. Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajari ba'dikum li ba'din an tabada a'malukum wa antum la tash'urun. Innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladzina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Yana son ya gwara ta da wannan baba mutum ne kirki bace. Lam yantahin Allahu qalbaha bittaqwa. Bal hiya mimman yarfa'una aswatahum fawqa sawti an-nabi wa mimman yajharuna lahu bil qawli ka jahri ba'd li ba'd wa mimman habida amaluha. Jama'a zan tsaya da ku a nan, in Allah ya kai mu sati mai zuwa mu feɗe hadisin nan, in fito muku da yadda suka rakkaba shi. Kun fahimce ni? Ko kuwa kun gaji? To in ba ku gaji ba ku yi haƙuri sati mai zuwa mu ci gaba sharhin maganar nan. Zan fito muku da al'amura da yawa a ƙarƙashinsa waɗanda za su tabbata muku wallahi ba akan san rai nake ba. Abin nan da nake faɗa muku shine iyakar gaskiyar da Allah ya nuna muku, kuma shine iya abin da na gani, kuma a shirye nake da wanda ya zo da fiye da shi na gaske ba na rainin hankali ba. Zan gode masa in karɓa domin da akan wannan ɗin nake. Ta haka sai sati mai zuwa in muku bayanin daki-daki yadda suka rakkaba wannan ƙarya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. To da 50 ne? To ashe a jeran suke. Jama'a sai a gyara. Sun ce na farkon da 54 ne ba da 24 ba. To ashe a jeran suke kenan, a sama yake. To sai ku gyara, ba da 24 ba ne. Yawa kuma gani biro za ku gyara zan yau ga tuba shi sai a gyara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.